An ƙirƙiri ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a shekara ta 1976. Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi 44 da ake da su a jihar Kano, Arewa maso yammacin Najeriya, mai hedkwata a cikin garin Dawakin Kudu. Kuma ƙaramar hukumar ta ƙunshi garuruwa da ƙauyuka da dama waɗanda suka haɗa da Unguwar Duniya, Yankatsari, 'Yar Gaya, Zogarawa, Dawakiji, Gano, Ɗan Bagina, Gurjiya, Tamburawa, Daɓa, Tsakuwa, Dosar, Dawaki da Ɗanburau. Dawakin Kudu na da yawan jama'ar da ya kai sama da 225,389 a ƙidayar shekara ta 2006. Mazauna yankin sun haɗa da Hausawa da kuma Fulani. Allah ya azurta ƙaramar hukumar da noma da kiwo tare da kasuwanci. Ana noma amfanin gona da dama irin su dawa, gero, shinkafa, gyaɗa da sauran muhimman ayyukan tattalin arziki da ake da su a yankin, waɗanda suka haɗa da tukwane da rini, tare da yankin da ake ɗauke da mafi daɗewar ramin rini a jihar Kano. Har ila yau ana samun bunƙasar ciniki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda yankin ke da kasuwanni da dama kamar kasuwar shanu da ke Kwanar Dawaki. Ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Allah ya azurta ta da 'yan siyasa da dama waɗanda suka kafa tubali mai ƙarfi a yankin, kuma suka dage wajen ganin yankin ta ci gaba tun kan samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Alhaji Suleiman Dawakin Kudu na ɗaya daga cikin iyaye kuma jigo a tarihin siyasar ƙaramar hukumar da ma jihar Kano. A jihar dole a sako gudunmawar da 'yan siyasar yankin suka bayar wajen ci gaban Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Haka a fannin kasuwanci da ilimin addini dole a sako Alhaji Aminu Abubakar Dawaki, domin suna daga cikin iyaye kuma shugabanni wajen assasa ilimin addini da ci gaban yankin. Tasirinsu wajen haɓaka yankin ya zama abin sha'awa da kuma abin koyi ga 'yan baya. Ƙaramar hukumar tana ɗauke da mazaɓu 15. Tarihin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba zai cika ba sai an sanya Honorable Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki, domin kuwa ya kafa tarihin da ɗaruruwan 'yan siyasar ƙaramar hukumar da ma jihar Kano ba su kafa ba. Alin Dawaki ya zama sila na saka farin cikin miliyoyin al'umma da ke ciki da wajen ƙaramar hukumar da ma jihar Kano baki ɗaya. Alin Dawaki matashin ɗan siyasa ne mai kishin al'ummarsa, sannan kuma matashin ɗan kasuwa kuma mai ilimin addini.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.
Aminu Abubakar Dawaki an haife shi 11 ga watan Satumba shekara ta 1983 a Dawakin Kudu Ƙofar Yamma da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jihar Kano, Najeriya. Alin Dawaki ya tsaya takarar majalisar jiha mai wakiltar Dawakin Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma ya samu nasarar lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar wanda ya gudana a watan Mayun shekara ta 2022. Tun daga wannan lokaci siyasarsa take ta haɓaka, kuma ya ci gaba da samun masoya da mabiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da kewayenta. Tun kafin Alin Dawaki ya fara sha'awar shiga harkokin siyasa, yake hidimtawa al'umma gida da waje. Ya samu shaidar yabo a bakin 'yan uwa da abokan arzuka da kuma jama'ar gari. Alin Dawaki mutum ne da ya san darajar mutane kuma yake damuwa da damuwarsu. Mutum ne mai tausayi da ƙaunar ci gaban al'ummarsa.
Abin da ya ja ra'ayina na shiga siyasa suna da yawa, musamman ɓangaren ilimi, ɓangaren kulawa da marayu da ya kamata a ringa duba kan yanayin rayuwarsu, da kuma ɓangaren mutane masu buƙata ta musamman.
Waɗannan abubuwa na daga cikin abin da ya ja ra'ayinsa faɗawa harkokin siyasa tsundum, kuma bai wuci halin tsanani da ƙunci da al'umma suke ciki ne ya fi damunsa. Ya ce ya yi duba na tsanaki akan halin da ɓangaren ilimi yake ciki a yau, wato hanyar da zai bi ya ba da gudunmuwarsa domin inganta fannin.
Kuma ta ɓangaren yadda za a dinga kulawa da marayu da kuma yadda za a dinga kulawa da rayuwarsu. Ya ƙara da cewa a kullum yana tunanin yadda za a dinga kula da ɓangaren mutane masu buƙata na musamman domin kawo hanyoyi da za a bi domin rage raɗaɗin talauci da al'umma suke ciki a yau.
Na shigo siyasa, ina ga na dai fara harka na jam'iyya wajen 2011, dawo dawo na Kwankwaso. A nan na fito fili na ganna siyasa. To gaskiya lokacin, duk lokacin da za a fita lokacin siyasa, idan ina ba wa al'umma 'yan siyasa gudunmawa. Bayan nan daga al'umma, daga 'yan siyasa zuwa al'umma, ina ba da gudunmawa mai tarin kan batun rayuwarsu. Duk shekarar duniya ina ba da gudunmawar kamar ɓangaren ilimi, kan batun siyan JAMB da dai sauransu, kuma school fees na yara daga primary zuwa secondary zuwa institution, duk ina ba da gudunmawa ta wannan ɓangaren insha Allah har zuwa yanzu. Dan gaskiya a yanzu ban san iya adadin mutanen da ni na taimakawa ɓangaren ilimi a Dawakin Kudu gaskiya, ban san yawan su wallahi.
Alhaji Aminu Abubakar ya fara shiga harkar siyasa tun a shekara ta 2011, kuma ya fara shiga sha'anin jam'iyya tun lokacin dawo-dawo ta tsohon gwamnan Kano Rabi'u Kwankwaso. Daga nan tauraruwarsa ta fara haskawa fagen siyasa, kuma ya sha ba wa 'yan siyasa gudunmawa mai tarin yawa, tun daga abin da ya shafi siyasar kansa zuwa abin da ya shafi hidima ta rayuwar yau da kullum.
Gaskiya ban taɓa ta yin takara a baya ba. Hasali ma ba ni da ra'ayin takara a raina gaba ɗaya. Daga last time ne to date na fara batun cewa zan yi takara, har Allah ya bani iko da dama, ina ta mai albarka PDP uwar jam'iyyu ta ban damar yin takara a cikinta.
Ali Aminu yaro ne haziki, mai zuciya, managarci, domin a irin tarbiyya da aka bayar a gidansu yana ɗaya daga cikin yaron da mahaifinsa yake alfahari da shi.
Bai taɓa yin takara ba, amma duk da haka yake hidimtawa al'umma tamkar mai mukami a gwamnati. Daga shekarar da ta gabata ne zuwa yanzu ya amince, wato ya tsaya takara ta ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP. A ranar Laraba 18 ga watan Janairun shekara ta 2023 ne Hajiya Mami Alin Dawaki ta ƙaddamar da rabon kayayyaki kyauta ga ilahirin matar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano. Hajiya Safiya Mami, uwar gidan Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki, wanda aka fi sani da Alin Dawaki, kuma ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a jam'iyyar PDP mai alamar lema. A yayin zantawarmu da ita, ta ce babban burinta shine ta ga mata 'yan uwanta cikin farin ciki, sannan ta ga mata sun fita daga cikin halin damuwa da ƙunci. Shi ya sa a kullum take tunanin wace hanya za ta bi domin ta taimaka wa mata 'yan uwanta, don kuwa ita na takaicin ganin mata cikin damuwa, musamman ma zaurawa, marayu da kuma marasa ƙarfi da suke cikin al'ummarmu.
Abin da ya ja ra'ayina a shine irin halin ha'ula'in da mutane suke ciki, musamman 'yan uwana mata. Kuma a kullum tunanina me zan yi da zan rage wa 'yan uwana mata raɗaɗi na rayuwa da kuma wahalar da suke ciki. Shi sa na ga ya kamata in raba wannan tallafi saboda a rage musu wannan raɗaɗin da suke ciki. To abin da ya haɗa, abubuwan da suka haɗa a cikin tallafinmu, akwai atamfa, akwai sabulun wanka, akwai Clean, akwai man shafawa, sai kuma audugan mu ta mata.
To ita gaskiya kan wannan sai dai ne wa Allah godiya, ita ma na gode mata, saboda ai man dalla ala khairi ka fa'ilihi, man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Bayan wannan shine godiya ta musamman din da Allah ya ce wa la in shakartum la azidannakum, idan na ba ku godiya sai in ƙara muku. To gaskiyar magana shine ina Allah ina godiya gare ka, ita ma ina godiya a gare ta bisa yadda ta fito take ba da gudun mota akan wannan tafiya. Tare da ita akwai mutanen da suke taimaka mata, maza da mata, kan batun ganin wannan tafiya ta kai ga cikin Allah ya so ya da. To ina godiya kuma ina mai farin ciki, Allah ya sa al'umma su gaba da amfanar wannan tafiya. Dama Siyasa muna yin dan al'umma su amfane mu muke yin ta. To wannan shine so mu tabi ko in ce wannan ba komai bayan Allah ya so ya yarda. Za mu zo al'umma da abubuwa da yawan da za su farin ciki da yi munna da shi in Allah ya so ya yarda. Ba za a ce wannan ɗin ba ƙara ba in Allah ya so ya yarda.
Ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP, Sadiq Aminu Wali, ya halarci taron rarraba kayayyaki kyauta ga ilahirin matar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke jihar Kano a ranar Laraban da ta gabata. Taron da uwar gidan Honorable Ali Aminu Abubakar, wanda aka fi sani da Alin Dawaki, wato ɗan takarar majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP ta gudanar. Uwar gidan Hajiya Safiya Mami Alin Dawaki ta ƙaddamar da rabon kaɓakin alkhairi ga matan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda ya haɗa abubuwan amfani da zai taimaka wa mata, musamman ma zaurawa, marayu da kuma marasa galihu.
Shi ne muka miƙo ƙoƙon barar mu gare ku, ku zaɓan mana jam'iyyar PDP sau 5. Ku taimake mu da ku da mazajenku da 'ya'yayenku, ku zo ku zaɓi Atiku Abubakar. Idan kuma aka zo na gabaki ɗaya, dalilin da yau muka halarci wannan taron, Ali Aminu.
A yayin taron, ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP ya yaba wa uwar gidan a bisa namijin ƙoƙarin da ta yi tare da koyi da halin mai gidanta wajen kyautata wa al'umma, musamman ma gajiyayyu. Ya ce wannan abin kirki ne kuma abin alfahari ga ƙasa, kuma wannan abu ne da mata masu hannu da shuni za su kwaikwaya. Sannan ya jawo hankulan jama'ar ƙaramar hukumar da ma ƙasa baki ɗaya akan su lura da wanda za su zaɓa idan ranar zaɓe ta zo, domin jam'iyyar PDP ita ce ke da nagartattun mutane da 'yan takarkaru da suka cancanta kuma suke da kishin ƙasa da jama'a baki ɗaya. Jam'iyyar PDP ta kafa tarihi na ci gaban ƙasa tare da yaƙi da talauci da fatara, haɗe da kawo nagartattun ci gaba da kuma ɗaga darajar Najeriya a idon duniya.
Jam'iyyar APC ta zo ta ɗauki ƙasar Najeriya. Muna zaune lafiya, ta zo ta wani wannan ƙasa ta farko tsaro ya lalace a Najeriya. Za a samar da canji a wannan ƙasa. Ta yaya za a dawo mu ringa siyan buhun shinkafa ₦8,000? Ta yaya za mu dawo mu ringa siyan taliya ₦1,700? Ta yaya za mu dawo mu ringa siyan buhun wake ₦6,000? Ta yaya za mu dawo mu ringa siyan kwamfuta ₦1,500? Ta yaya za mu dawo mu ringa siyan taliya 2,000? Ta yaya za mu dawo mu ringa siyan makaroni ₦2,000? Dole ne sai mun tashi mun tsaya tsayin bisa tallafi wajen yin canji a wannan yanayi Allah ya so ya yarda. Kuma dole ne musamman iyaye mata, iyaye mata kun fi kowa ba da tallafi.
Taron ya sami halartar jigajigan jam'iyyar PDP, 'yan takarkaru da ciyamomin jam'iyyar. Yayin taron, manyan baƙi sun jinjina ma uwar gidan tasa a bisa kaifin tunani da ta yi wajen assasa wannan gagarumin tallafi ga al'umma, kuma suka ba ta shawarar da ta ci gaba da irin wannan ƙoƙari na taimako domin hali ne na 'yan jam'iyyar PDP. Sannan a ƙarshe suka yi addu'ar Allah ya ba wa jam'iyyar nasara a babban zaɓe mai zuwa.
Ba wai dan mijina ba ne. Jama'ar Dawakin Kudu sun shaida, 'yan uwa da abokan arziki. Mutum ne mai kirki kuma abin hannunsa bai rufe masa ido ba. Mai kuɗi nashi ne, talaka ma nashi ne. Ba babba ba ƙarami, ba mace kuma ba namiji. Shi kyauta halinsa ne. To shi yasa ko da ya fito wannan takara, na san 100% 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba za su yi kuka da shi ba. Za su ji daɗi insha Allahu. Da abin da suke tunani ma da wanda ba sa tunani, insha Allahu za su samu. Za mu yi musu aiki iya wuya, muna kuma tare da su insha Allah.
Hajiya Mami Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki ta yaba wa manyan baƙin da kuma mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato Sadiq Aminu Wali, a bisa nuna kishi da suka yi ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu suka halarci wannan taro, sannan ta yi addu'a Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya.
Abin da zan kira da su, su fito ranar zaɓe kwansu da kwarkwatarsu, a yi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
An yi majalisu daban-daban guda kusan tara, na farko da aka ƙaddamar a ranar 2 ga watan Oktoba 1979, kuma an ƙaddamar da na yanzu a ranar 7 ga watan Yunin shekara ta 2019, kuma akwai 'yan majalisar jiha 40 masu wakiltar ƙananan hukumomi 44 da ke cikin jihar Kano.
Farko dai 'yar manuniya ta riga ta nuna a yanzu mutane alƙalan kansu ne, ba sai ka ce kuma kan wannan ba. Kasancewar APC ta zo ta yi wa al'umma kisan gilla a Najeriya, ma'ana ta kashe tattalin arzikin Najeriya, wadda ke mulki a cikinta ko da ke mulki a cikinta a yanzu, wacce gudunmuwa zai ce zai kawo ƙasarsa bayan sun kasa sun gaza, kowa ya gani a fili. Saboda tun APC ne wallahi a guri na a nan da Dawakin Kudu ba na kallon dan APC a matsayin abokin hamayya ta, babu gaskiya. Ita ma NPP ita ta bata jama'a da yawa, ma'ana gurin yin firamaren su an yi son kai, an yi hamayya a cikin. To da gaskiyar magana ba na wani kallon dan ANPP a matsayin wanda zai iya ban matsala ko damuwa. Kawai dai na ɗauki su a matsayin abokanai, amma batun takara wallahi ba ta su nake ba sa gabana.
Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Alhaji Suleiman Dawakin Kudu, jagoran jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, ya magantu da irin ƙoƙarin da Alhaji Aminu Abubakar Alin Dawaki yake yi, ɗan takarar majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP yake yi domin ganin ya faranta wa jama'arsa. Haka zalika, Alhaji Suleiman Dawaki jigo ne a siyasar Dawakin Kudu da ma jihar Kano, wanda ya kafa tarihi mai ɗimbin yawa don ganin ci gaban Dawakin Kudu da ma jihar Kano baki ɗaya. A yayin zantawarmu da shi, ya ba mu tarihinsa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha na rayuwarsa ta siyasa da kuma rayuwar yau da kullum. Sannan ya yaba wa irin namijin ƙoƙarin da Honorable Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki yake yi don ganin ya kai ƙaramar hukumar Dawakin Kudu gaci tun kafin a zaɓe shi. Sannan ya ce lallai Honorable Ali Aminu Alin Dawaki mutum ne mai nagarta da kishin mutanen Dawakin Kudu da ci gabansu. Ya ce samun mutum irin Alin Dawaki ba ƙaramin nasara ba ce a ƙasa, kuma ya yi kira ga ilahirin jama'ar ƙaramar hukumar da su gode wa Allah da ya kawo Honorable Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki a matsayin wanda yake takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar yankin, domin ya san wane ne shi, kuma jama'a ba za su yi da na sani ba.
Sannan a wajen ɗa'a, biyayya, to wannan ita ce jarin Alhaji Ali.
A tarihin siyasar karamar hukumar Dawakin Kudu ba mu taɓa samun ɗan takara wanda za a ce takara yake yi kuma bai taɓa riƙe kayan al'umma a hannunsa ba, ma'ana ko aikin gwamnati ma bai taɓa yi ba. So amma gashi ya zo yana gabatar da abubuwa waɗanda suke sai dai masu mulki, masu mulkin ma sai waɗanda zuciyarsu ta dake za su iya su suke yi.
Yaro ne tun farkon tashinsa yake da zuciya ta kishin nasa, yake da zuciya ta kishin gidansu, yake da zuciya ta kishi na unguwarsu da alƙaryarsa da sauran al'umma da yake tare da su. Gashi dai tashi ya waye gari idan sai ya nuna da harkar kasuwanci, amma wannan yaro alhamdulillahi idan ka ga yadda yake yi ta fuskar taimako, tun yana ƙarami yake taimakawa yara 'yan uwansa, har kuma Allah ya sa ya ginu ya kai a matsayin da yake.
Gidauniyar Alin Dawaki ta tallafawa sama da mutum 30,000 a fannin ilimi da lafiya da masu buƙata na musamman da kuma marayu. Alhaji Aminu Hussaini Isa, wanda ake kira da Alhajin Birni, shugaban gidauniyar Alin Dawaki Foundation, ya bayyana mana irin namijin ƙoƙarin da gidauniyar take yi wajen tallafawa al'umma. Yayin tattaunawarmu da shi a Dawakin Kudu a makon da ya gabata, ya shaida mana makasudin kafa wannan gidauniya. Ya ce an kafa ta ne domin samun sauƙi wajen gudanar da tallafi da shi Alin Dawaki yake yi ga jama'arsa.
Kuma daga cikin abubuwan da ita wannan gidauniya ta sa a gaba shine akwai tallafi da take bayarwa ga ilimi, haka zalika akwai tallafi da take bayarwa ga ɓangaren lafiya, akwai kuma tallafi da take bayarwa ga masu buƙata ta musamman, da kuma tallafi da take bayarwa ga al'umma matasa, da kuma duba da irin wasu abubuwa da suka shafi al'umma, shi ma tana shiga ciki daga ta kawo wani taimako da za a taimaka al'ummar gari.
Wannan kusan su ne kaɗan daga ciki, kuma ba a bar marayu ma ba a ciki. Wannan hakikanin kusan duk aikin da za a yi ana sa marayu a kan gaba wajen ganin cewa an tallafa musu ta ƙarƙashin wannan gidauniya ta Alin Dawaki Foundation. Gaskiya wannan gidauniya tun lokacin da aka kafa ta bata ƙasa a gwiwa ba, ta fara gabatar da ayyuka. Aikinta na farko shine bayar da tallafi ga ɓangaren ilimi. A ɓangaren ilimin nan an yi tunanin ya dace a karkasa tallafin da za a bayar ga mazaɓu da muke da su guda 15 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wanda muka ɗauki makarantu na sakandare. A guraren kuma da muka tarar babu sakandare a garin, mun ɗau firamare, wannan ita muka ba wannan tallafi. Kuma abubuwan da muka tallafa wayannan makarantu shine ita makaranta da malaman makarantar mun ba su katan katan ɗin chalk. Wata makarantar ta samu katan ɗin chalk da ya kai guda shida, wata ya samu wajen da ya kai guda 10 ma. Haka zalika mun ba malaman birika na rubutu. Haka su kuma ɗaliban su ma sai muka yi tunanin ya dace su ma a ba su kayan rubutu, a ba su birika, a ba su pencil, a ba su shafuna da littattafai na rubutu da jakankuna. Wannan kuma aiki an gabatar da shi ne a mazaɓu 15 da nake da su a ƙaramar hukumar Dawaki. Wannan bawan Allah Honorable Ali Aminu Abubakar, wannan shine asasa wannan gidauniya, yana ba da tallafi ga ɗalibai wayanda suka faɗi qualifying. Wasu ana biya musu qualifying. Wannan akalla kusan ɗalibai sun kai kusan 1000 wanda suka amfana da shi kanshi wannan tsari na qualifying. Haka zalika akwai JAMB shi ma da ake ba ɗalibai, wannan akalla su ma za su kai wajen mutum 200, haka su ma an ba su wannan tallafi. Haka zalika issuing na registration na makaranta shi ma ana tallafawa na wayanda ba za su iya ba, su ma ana ƙoƙari a ga cewa an tallafa musu don su je su yi wannan registration na makarantu. Su ma kuma ala akalla dai kamar mutum 300 su ma sun amfana da wannan al'amari. An gabatar da gyaran haƙori, aikin gyaran haƙori, wannan shi ma an ɗauki wannan mazaɓu da muke da su a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu guda 15, su ma an gabatar da wannan aikin haƙori. Wayanda nasu wankewa za a yi an wanke musu, wayanda nasu wani rami ya an cike musu, wayanda buƙata suke a cire musu haƙorin da duba da damunsu da yake yi, su ma an cire musu wannan haƙorin. Wasu kuma magunguna suke da buƙata, an ba su magunguna. So wannan shi ma akalla mutum 10,000 sun amfana da wannan tsari na tallafin lafiya da ya shafi aikin haƙori. Akan shiga asibitoci, marasa lafiya da wayanda suke jinya su ma akan tallafa musu da ɗan abin da za su yi tasarrufi na siyan magani da sauran fees fees da ake biya na wannan asibiti. Bayan wannan ɓangaren shi ma kuma haka lokaci zuwa lokaci abubuwa dai da suka shafi lafiya na kayan aiki shi ma ana zuwa ana bayar da tallafi na yadda ayyukan za su gudana a wannan asibitocin da muke da su a Dawaki, kama daga asibitin gwamnati har zuwa irin private asibitoci da muke da su a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Abin da ya sa aka samar da ita wannan gidauniya ya ta'allaka da irin abubuwan ci gaba da al'umma da shi Honorable Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki, ɗan takarar majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a jam'iyyar PDP, yake aiwatarwa ga al'umma. Ta haka ne ya sa aka ga dacewar a zauna a fitar da wata gidauniya wanda za ta ci gaba da gudanar da wannan aiki na tallafawa al'umma.
So wannan abin da ya yi abin yabo ne, gashi ba a zaɓe shi ba, so yake din a zaɓe shi. To fatanmu wannan abin kirki to ya ɗora gaba, musamman an zaɓe shi, to nan ne mutane za su ga muhimmancin wanda ake zaɓa.
Zan kira ga al'umma wannan gari nawa na Dawakin Kudu, maza da mata, manya da yara, da su fito kwansu da kwarkwatarsu su zaɓi Ali Aminu Abubakar a matsayin ɗan takarar state assembly, su zaɓi Sadiq Aminu Wali a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allah, kuma su zaɓi Atiku Abubakar a matsayin president na Najeriya.
Ina kira da a fito ranar zaɓe a goya masa baya, a ba shi gudunmawa, mu ga irin ci gaban da zai kawo mana a wannan karamar hukuma.
Ina kira ga 'yan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu baki ɗaya, ga Honorable Ali Aminu Abubakar Alin Dawaki, ɗan takarar majalisar jiha ƙarƙashin jam'iyyar PDP.
Mu tsaya mu yi tunani, mun san irin yanayin da muke ciki. Ya zama wajibi mu tsaya mu yi tunani na hankali da natsuwa, mu san suwaye za mu zaɓa a mukaman da muke da su.
Abin da zan kira da su, su fito ranar zaɓe kwansu da kwarkwatarsu, a yi jam'iyyar PDP daga sama har ƙasa.
Sai Ali mu sai Ali, Dawakin Kudu sai Ali, Alin Dawaki namu ne, Dawakin Kudu sai Ali, Alin Dawaki naku ne, Dawakin Kudu sai Ali. Ka ƙara shiri dai Ali, Dawakin Kudu sai Ali, da kai za mu ashe Ali, Dawakin Kudu sai Ali, Dawakin Kudu, ɗan Dawakin Kudu. Sai mu ɗau Ali Aminu wanda zai kawo ci gaba a PDP, jam'iyyar mu lema ba wai ba. Mu ɗau Ali mai san mu, to ina wani ba shi ba. Idan tafiya ce da shi ba za mu ji tsoro.